Barka da zuwa wannan tasha ta Kwagiri TV 24. Idan kai baƙo ne na ziyartar wannan tasha, muna neman ka mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa yayin da mun ɗora sabbin shirye-shiryen za ka gani akan lokaci.
Girma annabin Allah, kullum kai sanya baitoci. Girma annabin Allah, kullum kai sanya baitoci. Mai kashewa har da kawowa, mai mulki wanda bai zamba. Adalcin Rabbana ya yi su, wannan ikon da ke ba. Tsakanin sa da bawansa, wannan hikimar da ke duba. Ya sa kullum nake roƙo, a hana ni shiga cikin kunci. Mai girma annabin Allah, kullum kai sanya baitoci. Tuba shi ya kawo, sannan mai san abubuwa, sannan kuma sai mu saba mai, mu roƙi sai ya yi afuwa. Sannan in kai ka mai da'a, Allah zai ma cikar baiwa. Sannan in ka bi wannan shi, zai ba ka dukkanin yanci. Annabin Allah, kullum kai sanya baitoci. Hana ta biyan bukatu wanda nake a lokaci. Salati da kara mai adadin yawa da mai koki. Sannan tsira amincinka adadin abin da ke da shi. Alaye da hosan ya ci ba wasu ya tura kafirci. Mai girma annabin Allah, kullum kai zan wa mai zuci. Allah samun sahaba mazajen masu samun mutuwa. Abokin annabin ruwa, kuna masa kasu cutarwa. Amma kwalle na manzamu, yanzu yanzu za ya zama gawa. Sahaba Allah ina son ku, da ku aka kan da zalunci. Annabin Allah, da ku asara jin koki awar aka sai maulana da ɗan uwansa Jelani ɗan uwan mamaci kunya. Allah da shehu hawa da cizo wanda bai kasa, shehu Islamu gwarzo ne da wasa baya adalci. Mai girma annabin Allah, kullum kai kan wa. Dan Allah ina godiya da samun shehu kwana ma'ana ta shehu Umaru kan bashari ne masoyina ɗan sun nura ni na gode ka ƙara zuwa a kirjina maula ya ka ƙara yarda da ni kusanta ko ina bacci. Annabin Allah. Assalamu alaika maulana, sanadin bauta ta Allahu. Assalamu alaika maulana, mai sunna wadda ke sulhu. Assalamu alaika mai ƙarfi, a gaban ka babu mai ihu. Assalamu alaika mai faɗi, rahamar Allahu misbahu. Assalamu alaika mubika, tsarin rahama miftahu. Assalamu alaika maulana, dan iyawa kai ake masau. A danganta a roƙonsa ga annabu nan uban sulhu. Adalla da annabu ce kai, mai sutura da aljihu, mai aljihun da bai ruwa, kullum hajar kazan ɗauka. Salati ya zora ba, ka yarda ya zo a kullum. Alaika salatin lahi, kowa na ba shi ba ba. Alaika.
Lahi kowa yana gunka. Alaika salatun lahi, Allah ke nuna girmanka. Alaika salatun lahi, kulkin azumi na san ka. Alaika salatun lahi, zakarawa yayi kishinka. Alaika salatun lahi, mai ga wanda ya bata. Salati rabbana kara ga annabi dai ayyuka. Alaika salatun lahi, Allah ka biye da manzanka. Abinda kake da shi Allah ni kawa annabin naka. Alaika salatun lahi, dan auke layin sarkinka. Allah ta ka kara mai ga wanda ya so da adalci. Mai girma annabin Allah, kullum kai tsawon shi. Kore annabin rahama ya mai mako alfarma, ba shi ba ba na bauta ba, sai na shela ba cikin hikima. Ko an kai mu bauta, sannan mu kula da mai girma, sannan dukkan abun kirki na annabi ne sassauci. Mai girma annabin Allah, kullum kai tsawon shi. Duk bauta da Allah ce, annabi ne ya kawo ta, ko ruwa ko risala ce, to annabi ne dalilin ta. Wanzance a ƙaramin haƙi bai san ba yana cuta, in dai ba annabi na ba, to ni wa zan baitoci. Mai girma annabin Allah, kullum kai tsawon baitoci. Kare sana tsarawa, in ka zo sai ya zo ka, inda ka zo sai ka barce mu, ka hana mu shiga cikin shirka. Ya mai yantar da bayanka, don Allah baraka, shi ya yantar da Salmanu da baiwa ta ji adalci. Mai girma annabin Allah, kullum kai tsawon baitoci. Har zaki na ji ya ‘yantar wara na wuri ya gane shi. Kullum Rasulallah ya fi da mu cikin bayi. Ina kuke ne iyayenmu, ku taya mu wurin ga ƙoƙari. Har rauni na ji an yi masa wai dan zai kau da kafirci. Mai girma annabin Allah, kullum kai tsawon baitoci. Amma da hakan gaya a jure ya zo ne ya ceto mu. Wai ɗan sanda yake kishi, haba jama'a iyayenku, da cikin kada ne mahi, gashi na zo duk da aibinmu, ka san ka da abubuwa mahi, a yabe min da sassauci. Mai girma annabin Allah, kullum kai zama baitoci. Bani wanda ban laifi, wannan lamarin yana tina. Ban tabbata ka masa suke a adawa suna ta hankina. Sai suke kullum da lalace ko su ɓata sunana. Roƙon ka nake Rasulallah, ka tsare ni ko ina barci.